Bismillahir Rahmanir Rahim. Matar Asim. Kashi na 31. Jin Umman bata ce komai ba, ya sa ta kuma sakin murmushi mai sauti, tare da ficiya tana mai jinjinawa ƙarfin hali irin na Umma. Kirikiri ta hana yara sakewa da junarsu, sai ka ce ba su fita son rayuwar gudan jinin nasu ba. Cikin maganar zuci ta ƙarasa wurin motarta, sai da ta zauna sannan ta lalubi lambar Asim, bugu ɗaya ɗauka. Yana gaisa da ita, amsawa ta yi sannan ta ɗora da cewa, "Na cika alƙawari, don haka sai ka kiyaye da sharaɗin dakto." Tamkar tana kallon sai sun koyar da kai cike da murna yake cewa, "Godiya nake Amina, Allah ya sa ki ba haka ta fannin komai. Imani, san Allah da ƙaunar manzansa, tare da samun kyakkyawar makoma bisa dacewa da inuwar Liwa Ilhamdu ranar amsar sakamako." Cike da jin daɗin du'a'insa ta amsa, "Amin amin yaro na, Allah ya datar da mu tare da dukkan musulmai baki ɗaya. Amin Amina." Suna gama wayar daka tsalle yana mai furta, "Haba, ai na yi kawaici sati 3 ba rabon da in yi fira da iyalina, sai dai mu gaisa a falo, shi ma cikin sa idanun Umma, sai ka ce wanda zai haɗiye ta." Cikin ɓata rai ya kai ƙarshen zancensa. Umma na zaune ya shigo ɗauke da sallama, kansa sunkuya a ƙasa. Amsawa ta tana mai murmushi domin sosai yanayinsa ya bata dariya. Miƙewa ta ta nufi falon Abba ba tare da ta ce da shi kanzil ba. Cikin sassarfa ya shige room ɗin da yake mallakin Amira. Ya same ta ta yi ɗaiɗai, iskar fan na kaɗa sumarta. Sai sauke numfashi take hankali kwance. A sanne ya isa gare ta ya janye filo da ta rungume ya maye gurbinsa da jikinsa. Wani ajiyar zuciya ta sauke tare da ƙanƙame sa tana mai sauke lip nata saman neck nasa. Wani yanayi ya afka wanka ya san wanda ya san ba zai taɓa iya cikawa Ami alƙawarin ba. A sanne ya rage kayansa tare da yi mata zar ya soma sauke mata sabba ta ko'ina. Tumira ta yi Lukmira ta yi saƙon na ratsa ta na Lukmira ta yi saƙon na ratsa ta dama tun sanda ya zare fulan da ta rungume ta farka. Sai da komi ya lafa ya tuna abin da ya duba ta ya soma jikinsa na rawa faɗi yake, "Ba zafi ko haske na? Da fatan hakan ba zai zama matsala ba." Janyosa ta ta kankame ta haɗe baki su zuwa can ta janye bakin nata tana mai cewa, "Babu komai fa yaya, dama can ombon ɗin shi ma cikin kewarka yake, don haka babu abin da zai same sa sai kairan." Hancin ta ya ja ta saki ihun kissa ya dungure mata kai ya ce, "Ba wani ombon, maman ombon dai ta yi kewar neman lada, kawai ki fito fili ki faɗa." Dukan wasa ta kai wa tek nasa tare da kwantar da kanta tana mai kallon fuskarsa cike da nishaɗi. Takun tafiya suka jiyo an nufo ɗakin, ta yi hanzarin cewa, "Yaya, ka kulle ƙofa kuwa? Ka kulle ƙofa kuwa?" Girgiza mata kai alamar a'a. "Wayye, rufe mu yaya, rufe mu da bargo tun kafin mu yi abin kunya." A ruɗe take maganar. Maimakon ya rufe sun da bargo sai kawai ya so yi mata dariya. Mikewa ta ganin babu kaya ta koma da hanzari ta kife samansa. Lamarin da ya kuma bawa Asim damar sake kasancewa da ita hankali kwance. A koda yaushe burinta shine faranta wa mijinta, ba ta fatan ranar da za ta nuna masa gazawarta saboda ta fahimci yanzu mazajen sai ana nuna masa juriya a fannin dukkan bukatunsu. Ta nan ne za a iya ɗauke masa hankali ga barin hange-hangen abin da ba zai amfane su ba. Da haka sai kawai ta biye masa duk da kuwa a gajiye take. Amila ce ta iso bakin ƙofar nasu ta yi ta knocking amma sam ba su jiyo ta ba. Sai ta koma falo suka ci gaba da firarsu ita da Sadiq. Tsaye take tana drying sumarta bayan fitowar ta wanka. A sannu ya iso ya amsa dryer ɗin don ya taimaka mata. Tsab ya gyara gashin nata ya mulke sa da mayuka masu ƙamshi da gyaran suma. Ya tifke ya ɗaure da ribbon sannan ya nemo masa dogon riga na shan iska. Yana shirin sanya mata ta riƙe masa hannu. "Yaya, bar shi in ƙarasa, ka tafi ka yi wanka. Ba na son Umma ta fahimci wani abu ya wakana tsakaninmu saboda kunya zan ji kuma za ta iya ganin mun raina ta." "Okay, jira ni in fito sai ki raka ni gidan Ammi." "Kai yaya, wallahi ka yi haƙuri, ba zan iya bin ka ko ina ba." "Why?" "Bayana ke min ciwo," ta furta cikin yamutse fuska. Idanu waje yake dubanta sai ko ta ƙara yamutsa face ɗin. Cikin rudewa ya kama hannunta. "Please alfahari na, kada ki min haka, ki sa Umma ce fushi da ni, dan Allah ki daurewa ciwon nan har sai na tafi, kin ji?" Kawai fuska ta yi cikin ƙunshe dariya ta amsa, "Insha Allah zan daure. Yanzu dai shiga wankan, ina jiran ka." Da sauri ya shige ta koma bakin bed ta saki dariya a hankali. Kafin ya fito har ta shirya ta yi ficewarta. Sama da ƙasa Amila ke kallon ta sadda ta fito. Harara ta sakar mata don ta san kallon iya shege take yi mata. "Madam, kin fa samu lafiya over."
Ya kamata Umma ta tarkata wa yaya kayansa kawai. Wannan irin kyau da kika yi, wallahi in baby ne ba zai iya ɗaga leg ba. Tsab zai murje idanunsa ya ɗauke kayansa, sai dai a shafa a juwayan. To da sakunya sai kuma ba bebin naki bane. Yanzu sai a yi yaya kenan. Sai zuga yaya Asim ya rage ya cafke ki sama kawai ku ɓace cikin girgijen masoya. Sai dai Umma ta shafa ta ji muryar ku a garin Abuja. Dariya Mira ta sanya mana. Wallahi Sis Mila, kin kawo shawara mai matuƙar inganci kuwa. Asim ya furta tare da zama gefen Mira yana kallon cikin idanunta. Limshe nata ta ya ɗan matso jikinta sosai ya raɗa mata. Allah da gaske nake, ki yarda kawai mu tafi tare gobe. Zan kiyaye doka, ba zan sake ba har sai na tabbatar da ya soma ƙwari. Faɗa wa bebin roba wannan shafi labarin yaya wace ita ce ba ta jin me kake cewa. Mintsili ya manna wa cinyarta ta shagwaɓe fuska. Dariya ya sanya yana nuna wasu sabiyar da ta yi suka ƙyalƙyale da dariya. Amina ta ce, Allah ya yi soyayyar ku na jefa ni cikin mamaki. Kamar ba ku bane da kuke shan faɗa kamar masu ganin hanjin juna. Haka lamarin Ubangiji yake, mai juya lamura a yarda ya so. Mu ma sadda ya ga dama, don haka ki daina mamakin lamarin mu. Dama can muna son juna shi yasa muke faɗa. Oh, in na fahimta kenan, ta salon soyayyar da rashin jituwa ta fara. Kai Sis Mila, ke dai an yi uwar iya tambaya kamar diyar yaya Abdul. Ta ja tsaki tare da miƙewa ta koma wata kujerar ta zauna, tana zabgawa Amila harara. Lil sis, ki bar son tado da abin da ya wuce. Kin dai ga ba lafiya ce ta wadace ta ba. Asim ya ce cikin sanyin voice. Ok, insha Allahu, yaya ba zan ƙara tado da zancen ba. Good, Lil sis. Ya furta tare da komawa inda Mira take ya zauna yana mai rarrashinta da wasu zantuka wanda ya sanya ta murmusawa ta ɗago wa Mila hannu ta taso ta zo wurinsu. Kama hannunta Mila ta ce, ki yi haƙuri, Allah ba na sa ana tuno min da lamarin ne. Na fahimce ki diya, kuma ni ban yi fushi ba, kin san bana fushi da ke tun zamanin ƙuruciya, balle yanzu da aka kama hanyar zama iyaye. Harara ta sakar mata cikin murmushi, su ma murmusawar su kai. Me ake tattaunawa haka ne aka haɗe kai, cewar Umma da ta fito daga falon Abba. Kallon Asim Mira ta ta gyara baki ta amsa da cewa, yauwa Umma na, gara da kika fito ki ji abin da yaya ke shirin aikatawa bisa shawarar Sis Mila. Me suka kulla mama na? Sai da ta miƙe sannan ta ce wai ta ce masa ya gudu da. Kafin ta ƙarasa ya hanzarin rufe mata baki yana cewa, Umma ki yarda da mu, Allah shari kawai take son kulla mana ko Lil sis? Yana mai kiftawa Amila idanu. Dariya ta ta amsa, kusan haka ne kan Umma. Da uwa ta sakar masu ta janyo hannun Mira ta ce, yanzu haka mama na biki ko breakfast ba ko? Ta watsar da zancen don ta fahimci shirman su ne can na yaren zamani. Eh wallahi Umma ban yi ba, waɗannan masuratan ba su bar ni na yi ba, kuma yunwa nake ji. Subhanallahi, ba na son kina wasa da cikin ki fa. Yanzu ba ke kaɗai bace ba mama na. Can Umma zan bari. Oya mu je ki ci. Sai da ta kammala haɗa mata komi da ta san zai ishe ta sannan ta ya fito Mila ta iso ta nuna mata wurin zama tana cewa, ke ma zauna ki karya dan na san duk jirgi ɗaya kwaso ku. Cikin dariya ta zauna tana cewa, Allah ko Umma kin canka dan ban karya ba na fito. Ahab, na san hali ne. Da fatan shi Aliyu ba haka kike barinsa yana fita ofis da yunwa ba. A'a, ai shi baya jure yunwa saboda yana da ulcer. Ayya, Allah ya bashi lafiya. Amin suka amsa. Umma ni ma fa ban ci komai ba. Asim ya furta cikin kau da kai gefe. Tafi mamanka ta baka. Ta amsa masa tare da barin wurin. Bayan ta bi da sauri yana cewa, Allah ni ma sai kin karrama ni kamar yadda kika yi wa ɗiyoyinki. Ta ka tsaya tare da jiyowa ta zuba masa idanu. Langaɓe kai ta yi yana motsa baki. Murmushi ta yi tare da jiyowa ta dawo dining area. Hada masa ta yi tare da turawa gabansa ta ce, ka ci albarkacin ƙannenka, amma next time sai dai Amin ka ce hidimarka. Rike hannunta ya kwantar da fuskarsa saman tafin hannunta yana kallon fuskarta ya furta. A hakan ma ina godiya Umma, Allah ya ja kwana mu jima tare da ku. Amin ya rabbi yaya. Sumira suka amsa. Zame hannunta Umma ta bar wurin cike da murmushi. Allah ya yi miki albarka haske na, ya ce da Mira cike da nishaɗi. Amin abincin ruhin Juwairiya. Ta amsa tana murjewa Mila yatsun kafa. Kama baki Mila ta cikin jin zafi. Tamar masa Mira ta yi mata sai kuma ta ƙyalƙyale da dariya. Su ma dariyar suka saka sannan daga bisani suka soma yin breakfast cike da farin ciki. Washe gari Asim ya koma Abuja suka rabu da juna cike da kewa.
Satin sabi da tafiya, amma ji suke kamar sun yi watanni ba sa tare saboda kewar da ta cika su, musamman Asim. A yau ta tashi da matsanancin kewarsa. Fitowa ta ta samu su Umma na yin breakfast. Kallon agogo Umma ta ce, "Amira ta, yau ke ce haka da wuri?" Isowa ta ta rungume Umman, sannan ta dawo ta sunkuya gaban Abba. Ya ɗora hannunsa saman kanta, "Amira, ‘yar gatan ummanta, kin tashi lafiya?" Ya furta cike da zolaya. "Lafiya lau Abba, masha Allah." Kallon da ta sauke kan Umma ta ce, "Gidan Ammi nake son zuwa yau, shi yasa na rage barcin na tashi da wuri." Mama na ho, wai rage bacci. To shikenan, amma zauna ki karya kafin ki fita. To Umma, ta amsa tare da samun wurin zama. Tea kaɗai ta sha ta fice zuwa gidan Ammi. Sai take jin ta wata daban, domin 5 weeks kenan rabanta da fitowa ko da zuwa bakin gate ne. Ta samu Ammi sai aiki take ita da Asiya tare da Amila. Cike da mamaki take tambayar, "Baƙi ne za mu yi ba sanarwa, Ammi?" "Mama na, ai baƙin naki ne. Ki zuba idanu kawai ki saurari isowarsu nan ba da jimawa ba." "Ammi, su waye haka?" "Ke dai na ce ki zuba idanu, suna nan tafi. Na san za ki fi kowa murna da ganin su, dan su ɗin masoyanki ne na haƙiƙa." Kafin ta kuma jefo wata tambayar, Ami ta bar wurin domin ci gaba da aikinta. Simila ta bi da sauri domin ita fa sai ta san ko su waye baƙin da ake yi wa wannan irin abincin na ban girma, kuma wai su ɗin baƙin ta ne. Ganin su masu Amila sun ƙi sanar da ita baƙin da za su zo, asali ma sai dariya suke yi mata. Sun maida ta kamar wata ƙwarƙwar. Sai ta koma kicin gurin Ammi, ta same ta tana jera kek a kwantena masu kyau. Plate ta ɗauko ta ɗiba kek ɗin ta fice. Bedroom ɗin Ami ta nufa, ta haye tsakiyar gado ta soma cin kek ɗin cike da natsuwa. Bayan ta kammala ne ta sha ruwa, sai ta bi lafiyar gado tana wani limshe idanu alamun za a soma sana'ar. Wadda ta ɗauko ta soma rubutu, fuska ta ɗauke da love smile. "Hand in hand and heart to heart, my love for you shall never part." Yana ganin ya tafi sai tana ganin ya tafi sai ta sauke kanta saman filo, ƙirjinta cike da jin dirin ƙaunar mijinta. Ji take kamar ta yi tsuntsu ta ganta gabansa. Ƙarar shigowar saƙo ya sanya ta tashi zaune tana ci gaba da lumshe idanu wanda suka so mai mata nauyi saboda jin barci. Three words make my heart beat faster. Three words make my legs shake. Three words make my head spin. Three words, I love you. Marmasawa ta yi ta maida masa da "I love you too, put my soul." Kashe wayar ta ta kwanta saboda ta san yanzu zai iya doka mata kira ya hana mata barci. Cikin barcin take jin ana shafa mata fuska take kiranta. "Ummi, Ummi, wake up. Uncle ya kawo ni da su antina." Bude idanu ta ta sauka kan Baby Haiba. Murza eyes nata ta ga dai Baby Haiba ce a gabanta tana ta mata murmushi. A hanzarce ta rungume ta tsantsan tana jin wani sabon farin ciki na ratsa kirjinta. Ita dai tana jin son yarinya har cikin tsokar zuciyarta. Sakinta ta yi ta shige toilet, ta fito ta ɗauke ta tana cewa, "Yaushe kuka zo?" "Jiya da ɗazun." Ta amsa mata cikin shirman yarinta. Dariya ta sanya tana manna wa cheek nata kiss. Ita ma maida mata ta yi da martani. Cike da murmushi Mira ta ce da yarinyar, "I love you so much, baby." "Love you too, Ummina." Ta amsa cikin fitar dariya. Matse ta yi a jikinta sosai take mamakin wayan yarinyar. Gani ma ta har da girma ta ƙara yi mata cikin 'yan watannin da bata ganta ba. Wadda ta fito main falo, togewa ta yi tana bin mutanen falon da kallo cike da mamaki. Mommy, Daddy, Aunty Lubna, Anas tare da Laila ne zaune suna gaisawa da su Abu. "Ƙaraso mana diyata, kya tsaya a nan, ni ce na hana a sanar miki, dan ina son mu yi miki surprise ne." Mommy ta ce cikin murmushi. A hankali ta ƙaraso ta gaishe su cike da walwala. Laila ce ta matso kusa da ita ta yi whispering nata ta ce, "Labari da ɗumi-ɗumin sa sis, Fida dai ta yi aure ta bar yaya Anas da ciwon zuciya." An zarce ta kalli side ɗin Anas ta ga duk ya rame ya ƙara haske. Mai da dubanta ta yi kan Laila ta ce, "Ciwon so masifa ne, Allah ya kawo masa wacce ta fita." "Amin dai, anti mai ciki." Cikin tsokana ce magana. Duka Mira ta falla mata ta saki ihu, duk hankalin kowa ya dawo kansu. A ranar Anti El ta zabga wa Laila yayin da Ammi ta ce, "Anya mamana, baƙon ka fa annabanka. Ya daga zuwanta zaki soma cin zalin ɗinta?" Cikin shagwaɓa ta ce, "Ammi ta raina ni ne fa. Kawai daga na ce mai ciki sai ya zama na yi laifi, to an ce mai ciki." Ta faɗa da ƙarfi, ai suka kwashe musu da dariya. Sun koyar da kai Amira ta cike da jin kunya.
Taho nan ɗiyata, ita ma ai ta kusa shiga sawanki nan ba da jimawa ba. Lokacin ma ke tuni kin sauke, kin ga sai kirama da hujja. Mummy ta ce tana janyo ta jikinta. Mai ciki? Laila ta kuma cewa cikin dariya. Zo ki fice waje Laila, tun ban saba miki ba. Lubna ta bata umarni. A'a, babu inda za ta je, kin ji taho nan kin ji, ƙyale ta. Ami ta ce cikin dariya. Jikin Ami ta shige ta lamo tana yi wa Mira magana da ido. Ita dai murmushi kawai take don ta gano labarai ne sosai a bakinta. Bayan kammala cin abincin da Ami ta shirya musu, sai suka ɗunguma zuwa gidan Umma, wacce tuni su Saif sun kawo mata rahoton isowar baƙin. Sun samu tarba mai kyau a nan ma. Na suka bar iyayen nasu suna gaisawa da juna, yayin da su kuma suka nufi room ɗin Mira. Suna shiga Aunty L ta ce, "Cikin nan ya miki kyau ƙanwata. Allah mai da mu damshinki. Ni ma na ganni ɗauke da gudan jini na." Amin anti, lokaci ne da yayi zaki ga kamar ba a yi ba. Haka ne kam, Allah ya kawo masu albarka. Mila ta amsa cike da jimami. Amin yar uwa. Haɗuwa suka yi suna ta fira cike da wayewa. Yauwa anti, waya ina kuka samu labarin mamin Baby H ta yi aure? Kuma wai da gaske Anas ya kwanta ciwo a kan rashin ta? Kallon Lailan Lubna ta ko tashi da sauri ta koma gefen Asiya tana dariya. Ta masu saurare,